Yarena Addinina, babi na 34. Bismillahirrahmanirrahim. Mahaifina ma ya bani labarin abin da ya faru tun daga farko har ƙarshe. Ya ce Allah ne ya yi zan dawo in same shi tare da mahaifiyata. Har sun rabu. Ya yi shekara guda cur a garinsu Gombe, shi da ƙanina Abubakar. Yana karanta wasiƙar da na bar masa ranar da na gudu, na rubuta masa dalilin guduwata. Sai ya ji nadama da dana sani sun rufe shi. A take ya yanke hukuncin dawowa addininsa, ko da za a kashe shi. Haka kuwa aka yi, ya musulunta. Aka yi ta rigima da shi da mahaifiyata da 'yan wajen bautarsu. Suka takura masa wai don me zai dawo musulunci, bayan sun yi da shi ba zai bar addininsu ba har abada. Don haka ne ma suka yarda suka warkar da shi. Shi kuwa ya ce ya yarda su mayar masa da ciwonsa, ya dawwama a cikin ciwon, da ya koma addininsu. Abubakar ƙanina yana bayan mahaifinmu, shi ma ya musulunta. Babu wahalar da mahaifiyarmu ba ta gana masa ba don ya bar musulunci. Ya ce shi musulunci zai bi, daman ya daɗe yana sha'awar addinin, kuma ya yi bincike mai zurfi a kan addinin. Ya yi wa musulunci kyakkyawar fahimta, ba shi da aibu. Rigima ta ƙi ci ta ƙi cinyewa. Mahaifina da ƙanina suka haɗa kayansu suka bar garin gaba ɗaya ma, suka ƙaura Gombe wajen danginsa. Mahaifina ya nemi gafarar danginsa, musamman mahaifiyarsa. Suka yafe masa. Mahaifiyata ta je Gombe neman su, da ta ji da gaske ba dawowa za su yi ba. Shi bai ma san ta je ba. 'Yan uwansa suka hana ta ganinsa, suka yi mata kaca-kaca da cin mutunci, suka kore ta ta tafi. Sai bayan da mahaifina ya tabbatar komai ya lafa, sannan suka haɗo suka dawo Jalingo wajen mahaifiyata. Najib ya ce, bayan sun dawo, mahaifiyarki ba ta musulunta ba? Iman ta girgiza kai ta ce, duk wannan bai sa ta musulunta ba. Mahaifina da Abubakar suna addininsu, ita da ƙanwata Hajara suna addininsu. Amma su duka sun duƙufa suna addu'a Allah ya bayyana ni, sun damu matuƙa da rashina. Sukan haɗu su duka wani lokaci su zauna suna kukan labarina. In rasa mai lallashin wani. Duk wannan labarin da mahaifina yake bani, mahaifiyata na zaune a wajen tana kallon talabijin. Bata ce mana uffam ba, tamkar ba labarinta muke ba. Sai na shiga fargabar lallai zan sha wuya duk sanda na tunkare ta da zancen musulunci. Bayan zuwana, babu abin da take ce min game da addinina. A gabanta nake sallah ko kuma mu yi jam'i, ni da Abubakar da mahaifinmu. Su ma a gabanmu suke shiryawa su je wajen bautarsu, ita da Hajara ƙanwata. Ba mu ce musu komai ba. Ina buɗe Alƙur'ani in yi karatu a gabanta. So nake ta yi min magana, na samu fuska, in ɗauko mata zancen musulunci. Amma ba ta ce min komai ba. Duk lokacin da Mama Tabita ba ta aikin komai, to muna tare ina mata wa'azi, ina fahimtar da ita Ubangiji Allah guda ɗaya ne da kuma annabinsa. Kusan kullum da yamma ina tafiya hira ƙauyen ƙawayena Mamuyawa. Ina zama da ƙawayena maza da mata mu yi ta hira, kamar yadda muka saba. Yawancinsu sun yi aure sun hayayyafa, amma su kansu ba su san me suka zo yi duniya ba, balle su koya wa 'ya'yansu. Gida-gida nake shiga, har yara da tsofaffi duk mun saba. Har yanzu ban manta yarensu ba, kamar yadda na iya nawa yaren. Sai da na gama shammatarsu ta hanyar siyo musu duk abin da na san suna so, kamar farkata-farkatan 'yan kunne da fallen atamfofi, wanda da shi suke ɗinka siket ɗin da suke sawa. Duk ranar da na kwana biyu ban je ba, sai sun aiko yaransu su zo su tambaye ni lafiya kuwa kwana biyu ban zo ba. Sun saki jiki da ni, sun yarda da ni, sun san ba zan cuce su ba. Sai na fara bin masu hankali a cikinsu, ina shigo musu da manufata. Ita ce su yarda da addinina a cikin sigar dabara da wayo. Tun suna kushewa wasu suna dariya, wasu kuwa cewa suke ba ni da hankali.
A hankali suka fara saurara ta, har ta kai ta kawo suna min tambayoyi idan ba su fahimta ba. Wata rana da yamma na dawo daga ƙauyen Mamuyawa, na zo na gaishe da mahaifiyata a zaune kan wata kujerar roba, tana karatun jarida a farfajiyar gidanmu. Mama Tabita a gefe tana bushe gyaɗa. Na gaishe da mahaifiyata, na jawo abin zama na zauna, ina taya ta aikin. Cikin yarenta muke hirar, wato Tangalanci. Mahaifiyata ba ta jin yaren Mama Tabita sai kaɗan-kaɗan. Da na fuskanci ba ta ganewa, ni kuma so nake ta ji, sai na juya na koma yaren Fulatanci, saboda su duka suna jin yaren Fulatancin. A ɓoye Tabita take so mu dinga yi, kada mahaifiyata ta gane tana shirye-shiryen shiga Musulunci, domin a kaso 100 na ci galabarta kashi 60. Ita da kanta wani sa'in take zuwa ta tambaye ni a kan addinina. Wani ɓangare a zuciyarta yake gaya mata ƙarya shi ne ya hana ta ta karɓi Musulunci, amma na ci gaba da yaƙi a kanta da kuma zuciyarta.
Cikin harshen Fulatanci na ce wa Mama Tabita, annabin farko shi ne Annabi Adam, bayan shi an yi annabawa da yawa, sannan daga ƙarshe Allah Subhanahu wa Ta'ala ya turo Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai wasu mutane suka ƙi yarda da shi, don haka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ne annabin ƙarshe, shi ne ya zo da addinin ƙarshe, wato addinin Musulunci. Mahaifiyata na karatu sai na ga ta rufe jaridar, ta cire gilashin da ke fuskarta, ta yi shiru na lokaci mai tsawo, sannan ta juyo ta kalle ni muka haɗa ido, sai ta yi sauri ta juya ta ci gaba da karatunta. Na gyara zama na ce wa Mama Tabita, kina da labarin wata rana da ake kira ranar lahira ko kuma tashin ƙiyama? Mama Tabita ta amsa min a shallake ta ce, haka na ji wai-wai a gari ana faɗa. Na yi murmushi na ce, ya fi ƙarfin wai-wai a gari, gaskiya ne. Rana ce wadda ita ce ranar ƙarshe. Ranar da Allah Subhanahu wa Ta'ala zai yi hisabi, ɗan wuta ya shiga wuta, ɗan aljanna ya shiga aljanna. Rana za ta sauko ƙasa, ƙasa a lokacin da ƙwaƙwalwa za ta dinga tafasa. Babu wata inuwa da mutane za su shiga su fake, sai inuwa guda ɗaya, ita ce ƙarƙashin al'arshin Ubangiji. Jama'a za su ƙagu a yi masu hisabi, su san matsayinsu, saboda wahala da azaba ta yi yawa. Allah Subhanahu wa Ta'ala bai kula kowa ba, sai mutane su ɗunguma wajen annabin farko, Annabi Adam, su ce masa, ka roƙar mana Ubangijinka ya kula mu, ya yi mana hisabi. Sai Annabi Adam ya ce, ni ma ba zan iya tunkarar Ubangijina ba, domin ina fargabar na yi masa laifi a lokacin da ya hane mu cin wata itaciya. Shaiɗan ya zuga mu muka ci. Sai mutane su tafi wajen duk sauran annabawa, su ma za su ce sun yi wa Allah laifi. Ba za su iya zuwa wajen Ubangiji ba a wannan rana. Daga ƙarshe sai mu ɗunguma wajen annabin ƙarshe, Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai ya ce ku zo mu je wajen Ubangiji. Ya roƙi Allah, Allah ya amsa masa. Mahaifiyata ta zura min ido tana kallo na, sai ta yi murmushi ta kira ni. Na je na zauna a gabanta. Nan fa muka hau fafatawa ni da ita. Ta ce wannan in ce ba haka ba ne. Kar ku ce tana niyyar yarda da ni. A'a, tana nuna min ba gaskiya ba ne. Akwai tambayoyin da ta yi min masu tsaurin gaske, wanda ilimina bai kai nan ba. Don haka na kasa amsa mata. Haka muke yi ni da ita, kullum muna muhawara. Sai na ga ashe har yanzu da saurana. Ba ni da ilimin tunkararta, ta fi ni ilimi. Ta san abubuwa da yawa a cikin littafina kamar yadda ta san littafinta. Yarda ne kawai ba za ta yi ba ta musuluntar. Wata rana ƙanin Hamma Huzaifa ya zo ya ce, in zo in ji Hamma Huzaifa. Na ji gabana ya faɗi, murna ta rufe ni. Na zabura na tambaye shi na ce, Hamma Huzaifa ya dawo ne? Ya ce a'a, waya ya yi. Kullum yana tambayar ki, aka ce ba kya nan. Shi ne yau ya kira aka ce kin dawo.
Shi ne ya ce in kira ki zai sake kira. Ko sakan ɗaya ban ɓata ba, na zagi gyalena sai gidan su Huzaifa. Bayan na gaishe da mahaifiyarsa, ko zama ban yi ba, wayarsa ta shigo. Na ɗauka, bayan mun gaisa sai yake min faɗa, don me zan tafi a neme ni a rasa har tsawon shekara 2? Matsayina na mace, ƙaramar yarinya. Ban iya ce masa komai ba har ya gama, sannan na ba shi haƙuri. Na yarda na yi kuskure. Muka yi sallama na tafi gida. Duk ranar da ya yi waya sai ya aiko a kira ni mu gaisa. Har ta kai ta kawo, ni ma ina kiransa mu gaisa. A cikin hirar da muke yi ne ya lura na san Ƙur'ani da hadisai, har ina jan aya in fassara. Yake tambaya ta ya aka yi na koyi duk wannan. Sai a lokacin na ba shi labarin yadda aka yi na samu ilimi. Na shaida masa ina da matsala wacce take damuna. Cikin sauri ya tambaye ni, wace irin matsala? Na shaida masa har yau ba ni da ilimi. Ilimin da nake da shi bai isa in tunkari mahaifiyata wacce take da tsananin sani a addininta ba. In ba ta hujjojin da za ta gamsu da ni har ta yarda da addinina. Zan bazama in nemi ilimi cikin duniya daga nan har birnin Sin. Hankalin Hamma Huzaifa ya tashi da ya ji na ce zan sake bazama duniya neman ilimi. Sai ya shiga bani shawara yana bani haƙuri ya ce in ci gaba da wa'azantar da ita a hankali har Allah ya sa ta yarda wata rana. Na girgiza kai na ce mahaifiyata tana da ilimi sosai. Ta san wasu ɓangarorin na Ƙur'ani. Idan ta kawo min wata tambayar ba na iya amsawa. Ita take amsa min. Na faɗa masa mahaifiyata ta shaida min cewar duk abin da na sani ta fi ni sani tuntuni. Musuluncin ne ba za ta yi ba. Kamar wani dutse ne ya tokare min a zuciya. Kamar wani gungumemen dutse aka ɗora min a kai. Haka nake ji na. Bacci wani sa'in yana gagarata. Ina tunanin hanyar da zan bi mahaifiyata ta musulunta. Na yi masa misali da Mama Tabita da Mamuyawa waɗanda ba su san ma wanda ya halicce su ba ma, balle su san akwai annabawa. Na fara samun galaba a kansu sosai. Na wayar da su, sun yarda akwai Allah, shi ne ya halicce su, saura ƙiris su yarda da ni, su karɓi addinina. Amma mahaifiyata har yau har gobe babu wani abu guda ɗaya da ta fara tsinanawa, balle zuciyarta ta yi mararin shiga Musulunci. Hamma Huzaifa ya ce in kwantar da hankalina, tunda na ce ina so in koma in nemo ilimi. Zai karɓo min fom ya aiko ta hannun ɗan uwansa da ya masa hanyar tafiya. Ni ma sai in je jami'ar koyon addinin Musulunci ta Makka. Ita ce mai mata da maza, wacce yake ta Madina maza ne kawai. Ya tambaye ni zan iya yin shekara 3 makarantun tunda na iya Larabci kuma na iya rubutawa. Wanda bai iya Larabci ba ne zai yi shekara 4. Shekara ɗaya cir za a yi ana koya masa magana da rubutun Larabci kafin ya fara karatun. Da gudu na ce masa ina so ya aiko min da fom ɗin zan je. Ya yi min alƙawari zai aiko, amma in fara neman shawarar mahaifina. Ashe a lokacin mahaifina yana ta fafutukar nemo min admission in samu in haɗa digiri na. Ko da na shaida masa zan je karatu Saudiyya, sai ya shaida min yana nemar min admission. Me zai hana in haƙura in zauna in yi digirin a nan, tunda Allah ya sa na samu abin da na samu na ilimin addinin. Na shaida masa manufata, har yau ilimin da nake da shi bai isa in gamsar da mahaifiyata ba ta rungumi addininmu. Bai hana ni ba, sai ma ya yi min addu'a Allah ya taimaka ya bani sa'a. Sai bayan da Hamma Huzaifa ya kusa kammala min komai na tafiya, har ma sun aiko sun ɗauke ni, sannan na shaida wa mahaifiyata cewa zan je ƙaro ilimin addini a Saudiyya. Kafin ta ce komai, sai da ta yi dariya sannan ta ce, Allah ya bani sa'a, in je in dawo, tana nan tana jira na. Amma kafin in tunkare ta, in tabbatar na san komai a cikin addinina. Idan ba haka ba zai zamanto ita za ta dinga ƙure ni. Kamar yadda Huzaifa ya yi, da zarar ambasadan ƙasarku Ya sa maka hannu, shi kenan babu abin da za ka biya. Kyauta za su baka biza da tikiti, gidan zama, abincin da za ka ci, hatta kuɗin jirgin da za ka zo ganin gida kyauta ne. Ba tare da ɓata lokaci ba aka aiko aka ce in taho. Na shirya na yi sallama da kowa da kowa. Alhamdulillahi, kafin in tafi na musuluntar da Mama Tabita da ƙanwata Hajara, har na koya musu karatun sallah. Na musuluntar da mutane uku a garin Mamuyawa, maza biyu mace ɗaya, ƙawayena. Suna sallah a ɓoye. Tun sanda na je ƙasa mai tsarki na duƙufa da karatu, haka komai ya zo min cikin sauƙi. Sai da ta kai ta kawo na zama abar kwatance a makarantarmu saboda ƙoƙarina. Ba mu cika haɗuwa da Hamma Huzaifa ba sai in ya shigo Makka, ko kuma ni ma idan na je Madina ziyarar kabarin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a lokacin aikin hajji ko umara muke haɗuwa mu gaisa. Kafin in je ƙasar, Hamma Huzaifa ya yi aure shi da matarsa suna Madina. Na je ban daɗe da Hamma Huzaifa ba, ya kammala karatunsa. Aka tura sa Bahrain a matsayin teaching practice. Daga nan suka riƙe shi suka ɗauke shi aiki. Shi Bahrain ta zamar masa gida domin matarsa 'yar asalin ƙasar ce. Don haka sai ya yi zamansa a ƙasar Bahrain gaba ɗaya. Sai bayan da na cika shekaru 2 da fara karatu, sannan na ɗauki izinin zuwa ganin gida gaishe da iyayena. Aka bar ni na zo. A lokacin ina jin kaina kusan babu tambayar da za a yi min a cikin addinina ta gagare ni amsawa, ko kuma babu fejin da za a buɗe a cikin littafi mai tsarki a ce in karanta ban karanto ba, har in fassara kuma in yi ƙarin bayani. In tafi lokacin da aka saukar da ayar da kuma dalilin da ya sa aka saukar da ayar. Don haka ba ni da fargabar tunkarar mahaifiyata kai tsaye. Bayan zuwana da sati guda, muka fara gwagwarmaya da mahaifiyata. Ta ce wannan in ce ba haka ba, wancan ne. Ta yi ta yi ta ƙure ni ta kasa. Na mata tambayoyi da dama ta kasa amsawa. Haka na zayyano mata hujjojin da babu adadi. Na yi mata wa'azi mai ratsa jiki, har jikinta sai da ya yi sanyi. Da alama ta fara tantance gaskiya da ƙarya. Na kutsa ƙauyen Mamuyawa da ƙarfina, ina ta wa'azantarwa. Duk da ban tunkare shi ainihin shugaban nasu ba, kuma bai san abin da nake aiwatar masa a gari ba. Ya ɗauka har yanzu wasa nake zuwa wajen ƙawayena su Maho. Cikin ikon Allah, suna ta yarda da ni, suna karɓar Musulunci. Da yake duhun kan nasu ya ragu, na ga yanzu suna saka sutura ba fata ba. Sannan sun fara shigowa gari suna gina gida su zauna, masu halin ciki. Har ma suna shiga wasu addinai ba nasu na gadan-gadan ba. Mama Tabita da ƙanwata kuwa, Musulunci ya ratsa su, suna sallah da azumi. A lokacin, ƙanina Abubakar ya tafi jami'ar Jos, shi ne yake koya musu karatun Alƙur'ani. Kuma daman mahaifina ya sa shi a makarantar Islamiyya har ya sauke. Abu duk ya cunkushe wa mahaifiyata. Duk jikinta ya yi sanyi. Da alama ta gane gaskiya, nauyi da kunyar 'yan wajen bautarta ne yake damunta. Yadda za ta kalle su ta ce musu ta musulunta, bayan girma da muƙaman da suka bata take riƙe da shi. Watanni 3 na yi a ƙasar nan kafin in koma. Ana sauran sati guda in tafi, Allah ya taimake ni, mahaifiyata ta karɓi shahada. Daɗin da na ji ba zai misaltu ba. Sai su Gwaggo suka yi kabbara. Muslim ya gyara zama yana sauraron Iman cike da mamaki. Iman ta ci gaba da cewa, mahaifina ya fi kowa mamaki. Ko a mafarki bai zata akwai wa'azin da zai ratsa Fatrika ta karɓi Musulunci ba, domin ya yi iya ƙoƙarinsa da ilimin da Allah ya ba shi tun ba yau ba, ya musuluntar da ita ta ƙi yadda fur. Ya yi murna tamkar ya goya ni. Ya yi min addu'ar alkhairi wacce bai taɓa yi min irinta ba tun da aka haife ni. Na tafi na bar shi da ita, yana koya mata addini. Bayan sun tambayi malamai yaya matsayin aurensu yake a yanzu, malaman sun yi masa bayanai da gyara a kan auren nasu. To ma yi sauraro.
Bari mu dakata a nan.